أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan muhadara ta biyu, wanda yau muna 19 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1442 daidai, wanda ya zo daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda jiya aka sanar, ɗazuma aka sanar, a wanda zai gabatar mana da muhadara yau a cikin manyan malamanmu shine Sheikh Muhammad Bashir Marafa, sannan kuma ɗaya babban malaminmu Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale zai mushi ta'aliki, kafin kuma babanmu sai ya karɓa insha Allahu. Taken muhadararmu na yau shine riko da sunna, riko da sunna. Insha Allahu za mu miƙa abin magana zuwa ga malam.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa masu albarka, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ni'imar sani ya ba mu aron lokaci da rayuwa har zuwa wannan lokaci a wannan masallaci ko a wannan cibiya ta Agga wadda take a garin Yola, don ci gaban tsarin karance-karance da aka sa a wannan gari na Yola mai tarin albarka. A jiya babanmu ya gabatar da muhadara akan tafarki wanda yake miƙaƙƙi, tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala. Malam na biyu, Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, ya ƙara buɗe magana akan abin da malam ya yi karatu a kansa, ya jawo hankalinmu akan istiƙama. Kuma yau, bisa ga tunani da hangen nesa irin na Prof. Mansur Ibrahim MNI, ya sa wannan maudu'i na riko da sunna, sunnar Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ji hankali zai ga akwai munasaba tsakanin karatun jiya da na yau, wanda kuma shine cikar hankalin jagora, kuma shine kamalar kamala ta ilimi. Idan mu aje hankalinmu a Ƙur'ani, za mu ga babu wata sura da za ta ƙare face tana da alaƙa da sura ta gaba. Babu wata aya da za ta ƙare face aya ta gabanta tana da dangantaka da ita. Wannan shine tsarin Alƙur'ani. Bari in ba mu ɗan ƙaramin misali. Allah subhanahu wa ta'ala a ƙarshen suratul Tur yake cewa: wa min al-layli fasabbihuhu wa idbaran nujum. Haka a cikin dare mumini yayi sallah, yayi qiyamul laili har zuwa lokacin da taurari suka juya baya. To a sura ta gaba sai Allah ya buɗe sura ta gaba da rantsuwa, rantsuwa da wannan lokacin da ya ce mummuni ya dinga qiyamul laili a wannan lokacin. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa Kaga akwai dangantaka kenan. To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan misali ne na cewa kar mu je da hankalinmu da nisa. Karatun jiya yana da alaƙa da karatun yau. Karatun godabe wanda yake miƙaƙƙe ba shi da bambanci da karatun sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su da bambanci. Dan bambancin za mu ga ba wani bambanci ba ne mai yawa. Kila wasu nusus ne za a canza ko za a zo da su waɗanda kila ba a zo da su ba a jiya, kila ma a maimaita wasu nusus da aka karanta a jiya, saboda abu ne guda ɗaya, ba su da bambanci. Abinda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana albarka a rayuwa. Allah ka sa muna fahimta ta addini mai kyau, ka samu a cikin mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa ne, masu riƙo da addininsa. Ya wa musulmi, maudu'i dai shine riƙo da sunna. Kenan ka iya cewa at-tamassuku bis sunna ko al-i'tisam bil kitabi was sunna, riƙo kyam da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan lafazi na sunna za mu ga galibi a cikin Alƙur'ani baya zuwa da ma'anarsa da muke so mu yi karatu a kai. Wannan lafazi na sunna a ƙur'ani baya zuwa da ma'anarsa ta sunna da muke akanta, sai dai wani lafazi ya zo a cikin Alƙur'ani wanda ke nuna maudu'in, amma dai galibi a sunna a ƙur'ani ba ta ɗauka wannan ma'ana, sai dai a wasu ɓangarora na zantuka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lafazin sunna mu ɗauke shi wanda a harshen sa na Larabci yana nufin almanhaj ko wat-tariqa. A harshen Larabci, lugar Larabci, sunna tana nufin wani abun da ake bi ko kuma hanya ko kuma wata ta'ada ko kuma al'ada. Sai dai a cikin Alƙur'ani yakan zo da wasu ma'anoni daban, ko da yana ƙunshe da wannan ma'ana ta ta'ada ko kuma ta hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala a Suratun Nisa ya faɗa mana, ya ce: yuridu Allahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Ya ƙara maimaita wannan a Suratul Isra: wa in kadu la yastafizzunaka min al-ardi liyukhrijuka minha wa idhan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Sai ya ce mai sunnatallah, sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa la tajidu li sunnatina tahwila. Ya ƙara cewa wa ma mana'a an-nasa an yu'minu idh ja'ahumul huda wa yastaghfiru rabbahum illa an ta'tiyahum sunnatul awwalin aw ya'tiyahumul adhabu qubla. Istikbaran fil ardi wa makra as-sayyi wa la yahiqu al-makru as-sayyi'u illa bi ahlihi. Fahal yanzuruna illa sunnatallah, فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Ya ƙara cewa a Suratul Ahzab: mal'unina aynama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila sunnatallahi fil ladhina khalaw min qabl ولن تجد لسنة الله تبديلا ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك المبطلون. Za mu ga lafazin sunna ya maimaito a cikin Alkur'ani kamar da muka karanta yanzu da inda ma ba mu karanta ba. Na farko a Suratul Nisa, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, daga cikinsu akwai Imam al-Baghawi da Imam Ibn Kathir da Imam al-Qurtubi, inda Allah yake cewa yuridullahu liyubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya nufa ko yake nufi ga mu mutane shine ya mana bayani wanda zai fitar da mu daga cikin kunci, ya mana bayani wanda zai zare mu daga duhun shirka zuwa ga tauhidi, ya ciro mu daga cikin maguzanci zuwa ga kamala ta bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce wa yahdiyakum sunanal ladhina min qablikum, Kuma ya shiryar da ku ko ya ƙare muku bayani, domin lafazin hidaya yana zuwa da ma'anar albayan. Ya ƙare muku bayanin hanyoyin waɗanda suka gabace ku. A nan sai malaman tafsiri suka ce abin da ya shafi hanyar su wadda suka rayu a kanta, hanya mai kyau ko mara kyau. Za a ba mu labarin abin da al'ummomin da suka yi na kamala, na bin manzanni, na samun tsira da Ubangiji ya tsar da su, wa anjaynal ladzina amanu wa kanu yattaqun. Za a ba mu wannan labari. A ɗayan ɓangaren kuma za a ba mu labarin wasu hanyoyi da suka bi na bijirewa manzanni, na intiƙami ga manzannin Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu mu'amala da kama su da azaba. To haga wannan ma'anar abin da sunna take nunawa a nan shine rayuwa wadda ta gabata na al'ummomin da. Haka a can a Suratul Isra, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke ba mu labarin kafirai, irin yadda suke yin fito na fito da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na irin himmatuwa da suke yi na korar manzon Allah, na korarsa a garin Maka, wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi liyukhrijuka minha, sai ya ce wa idan la yalbathuna khilafaka illa qalila. Ko da sun samu nasara na korar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, to ai su ba za su samu damar zama garin Makka ba sai zama ɗan kaɗan. To sai Allah ke cewa sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Ko da an yi wannan, an kori manzon Allah daga garinsa, ya bar garin Makka ya koma wani garin, ba kan safarau ba, ba kan safarau ba, ya faru ga al'ummomi ko manzanni da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tura kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Almuhim, yan uwa musulmi, kar mu tsawaita magana. Lafazin sunna a Qur'ani galibi baya nuna wannan tafiya da muke akan ta ko wannan maudu'i da muke so mu yi karatu a kansa, in ba abin da zo a cikin hadisin Irbad ibn Sariya, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ke cewa man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira. A cikin hadisin yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz, aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anan babu shakka abin da sunna take nunawa a nan na daga cikin abin da muke so mu yi karatu a kansa. Duk da yake sunna a wurin malamai suna da maganganu a kanta da yawa. A wurin malamai na hadisi suna da wani kallo da suke yi wa sunna. A wurin malaman fiqhu, malaman furu'a suna da wani kallo da suke yi wa sunna. Idan sun ce sunna, suna nufin wani abu wanda ya tabbata a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai dai ba wani dalili da ya tsayo akan wajibcin wannan abin. Idan kuma su malaman hadisi sun ce sunna, suna nufin duk abin da aka nakalto daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata Annabi ya aikata, ko ya yi furuci ya ce a aikata, ko ya yi gabansa an aikata, ko wani abu na hali da ɗabi'a da siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan malaman aƙida sun ce sunna, suna nufin aƙida da manhaji na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu samu akwai littafai da yawa da an wallafa su akan aƙida, akan tauhidi, kuma an samu suna sunna ko kuma sharhu sunna. Sunna, akwai sunna na Ibnu Abi Asim, akwai na Imam al-Lalaka'i, akwai sharhu sunna na Imam al-Barbahari. Zaga lafazin sunna a gudun su yana nufin aƙida. To mu kuma da muke son mu yi karatu yanzu, idan mun ce sunna, ya shafi duk wani abu da Qur'ani ya zo da shi, ya shafi duk wani abu da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mu al'umma da shi a matsayin manzo daga wurin Allah, a matsayin ɗan aike daga wurin Allah. Mutane kafin a turo wahayi, kafin a turo manzo ko annabi, babu wanda yake cikin natsuwa da kamala. Kana nasu fi labsin azim, faja'u bil bayani fa azhabuhu. Kana nasu fi zulmin azim, faja'u bir rashadi fa abtaluhu. Duk mutanen duniya suna cikin rudani da rikici. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wannan al'umma jinƙai, ko kuma kowace irin al'umma da ya turo mata manzo ko annabi, ya yi mata rahama da gafara da turo manzo don ya tafi da wannan rudani, don ya tafi da wannan rikici, ya kawo musu kamala, ya busa musu rayuwa ta biyu da wahayi daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Haka duk mutanen duniya, kanan nasu fi zulmin azim, mutane suna cikin zalunci wanda yake mai girma.
Abin da ya mai da su mutane masu rayuwa shine wahayi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Aka kira Qur'ani a nan wahayi, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, kamar haka muka yi ma wahayin wani ruhi daga wurinmu. Shi yasa Malam Ibn al-Qayyim a littafin sa Madarijus Salikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce dan adam na da ruhi iri biyu ne. Ruhi na farko wanda shine ake turo mala'ika ya busa maka tun kana cikin mahaifiyarka. Ruhi na biyu kuma shine Alqur'ani. Ruhi na biyu shi zai inganta ruhi na farkon. Idan babu ruhi na biyun to na farkon ba zai ingantu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala a suratul Saba'i yake cewa qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Ka ce da su kai manzon Allah, idan na bata ko idan na kauce akan daidai to wannan daga rayuwata ne, ba daga Allah ba ne. Wa in ihtadaitu, idan kuma na samu shiriya, idan na kimtsu, Allah ke cewa da manzon Allah ya faɗa ma al'umma wannan, to fa bima yuhi ilayya rabbi. Qul inna ma unzirukum bil wahyi wala yasma'u summu du'a idza ma yunzarun. Haka Qur'anin nan da sunna su ne ruhi na biyu da za su busa ma al'umma don samu rayuwa, rayuwa irin ta mutane, rayuwa mai kamala, wanda shi zai ba su dama su ciro daga cikin rayuwa ta dabbobi, rayuwa ta jahilci, rayuwa ta maguzanci, zuwa ga haske na tauhidi, haske na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga wannan kenan baiwa ce Allah ya wa wannan al'umma ko kowace irin al'umma na turo mata manzo. Allah ke cewa game da ahlul kitab, duk da yake suna da ilimi a hannunsu, ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min al-kitab wa ya'fu an kathir qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Wannan Qur'ani da yake magana, ana magana da mutanen da akwai wani abu na ilimi a hannunsu, yau ballantana waɗanda babu komai a hannunsu na ilimi. Allah ke cewa ya ku ahlul kitab. Idan an kira ahlul kitab a Qur'ani ya shafi Yahudu, ya shafi Nasara. Qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzonmu ya zo, ya zo inda kuke. Qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, yana bayani gare ku. Yana bayanin menene? Da yawa daga cikin abin da kuka ɓoye na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko abin da kuka ɓoye na jefe mazinaci idan yayi zina, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. Allah ke cewa qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, haƙiƙa haske ya zo muku daga wurin Ubangiji subhanahu wata'ala da littafi wanda yake mabayyani. Allah ke cewa yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idhnihi. Ubangiji na shirya wanda ya ga dama da shi Alqur'ani ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana shirya wanda ya ga dama da izininsa subhanahu wa ta'ala. Kenan ana samun shirya ne ta hannun annabi, ana samun shirya ne ta hannun annabi, ta hannun manzo. Babu inda zaka je ka samu shirya, babu inda zaka je ka san Allah subhanahu wa ta'ala sai ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yayan wa musulmi, magana akan abin da shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama magana ce mai faɗin gaske, magana ce wadda kowane mumuni yake so a faɗa masa don a raya zuciyarsa, domin maudu'i ne wanda yake hai, maudu'i ne wanda ke da rayuwa. A matsayinka na musulmi mummuni, babu abin da kake so koyaushe kake tunawa koyaushe sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa a cikin littafinsa Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, babu abin da ɗan adam ke so a rayuwarsa. Haka Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari.
Babu abin da ɗan adam ke so a rayuwarsa sama da kansa a rayuwa. Duk yanda ake son wani bai kai yanda ake son kanka ba. Abu na biyu, ya ce ɗan adam kuma yana son wanda ya bincika, ya leƙa, ya ga akwai dangin alkhairi daga gare shi zuwa gare shi. Da haka ɗan adam na son mutum mai alkhairi a rayuwarsa. Ba a ganin mutum ya ce ina son wani, a ce don me ake ƙaunarsa, ce kawai babu dalili. Wannan alama ce ta rashin nutsuwa. Da haka ɗan adam na son kansa karon farko, na biyu kuma yana son wanda ke da amfani gare shi a rayuwa. Sai ya ce wani mai amfani ne a duniyarka ya kai ma amfanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Kana da? Baka da shi. Baka da wanda amfanin sai kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabin Allah da shi ne Allah ke cire mutane daga cikin duhu na jahilci da maguzanci da kafirci zuwa ga hasken tauhidi da sunna da nutsuwa da kamala, da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa ya zo a hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yana cikin sahihain, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ɗayan ku bai imani ba har sai ya zama babu wanda yake so sama da ni. Duk duniya ya fi son annabi da kowa, sama da mahaifinsa, sama da ɗiyansa, sama da duk mutanen duniya ga baki ɗaya. Ɗan wa musulmi, mu kalli irin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, da irin matsayinsa a cikin addinin musulunci, da irin kamalar imaninsa. Ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, annabi, na fi son ka da kowa duk duniya in ba ni ba, sai ni ɗai. Sai ya togace kansa, ma'ana bai sa kansa cikin mutanen duniya duka ba. Sai ya ce ina, har yanzu da saura, da saura Umar. Sai ya ƙara dawa ya ce manzon Allah, duk duniya na fi son ka da kowa sama duk mutane har kaina manzon Allah. Sai ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da biyar san manzon Allah da kaddar manzon Allah da kimanta manzon Allah shine ka ji cewa ina ma a ce haga manzon Allah ko da a cikin mafarki ne, da duk abin da duniya za ta iya tara maka shi a rayuwa. Ya ce allau kanat mumkina, da abu ne mai yiwuwa a ce haga manzon Allah, a baka zaɓi guda biyu, a ce ga ganin annabi so ɗaya, sannan kuma ga duk duniya za a tara ma a baka, ka zaɓi guda ɗaya. Ya ce idan ka kuskura ka kalli ɓangaren buƙatunka na duniya, to ka yi bankwana da sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi bankwana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzon Allah babu yanda za a yi ka bi manzon Allah baka son manzon Allah. Shi yasa Allah ke cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. A suratul Tauba. Waɗannan abubuwan da aka faɗa a suratul Bara'a abubuwa ne guda takwas, kuma duk duniya da adam su yake su sama da komai a rayuwa. Ka ce da su in dai iyayenku ne, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, iyaye ne, ɗiya ne, ƴan uwa ne, dangi ne ko kabila, wa amwalun iqtaraftumuha, da kuma dukiya wanda yake neman tarawa a koyaushe. Ka tara miliyan 1, kana so ka ji ta miliyan 2, ta kai 3, ta kai miliyan 10 kake buƙata. Irin wannan himma da kake yi da irin sun tarawar da kake yi da shi din ma a sanya shi a cikin wannan jere. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, da kuma kasuwanci wanda kuke jin tsoron karyewarsa. Wa masakinu tardawnaha, da kuma wuraren zama da kuka gina manya, kuna morewa, kuna jin daɗin zamantakewar. In dai waɗannan ne ya zama su ne mafi soyuwa da ƙauna a gurinku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan Allah da manzansa, da kuma jihadi saboda Allah, sai Allah ce fatarabbasu, ku je ku jira. Wannan jiran alkhairi ne, jiran riba ne, jiran asara ne, jiran musiba ne. Ƙarshe Allah sai ya fassaka su, ya ce wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah bai shiryar da mutanen da suke fasikai. Kenan fifita wani ko fifita wani abu ko fifita wata shirya akan ta manzon Allah, Wannan babbar alamar fasikanci ne a bayan ƙasa. Ubangiji Allah ya tsare mu. Allah ka samu cikin mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, mabiya na gaskiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sunnarsa da bibiyarsa wani al'amari ne wanda Allah ya ɗora mana, ya ɗora mana shi, kuma shine hanyar tsira, kuma shine hanyar samun rabauta a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Babu yanda za a yi mutum ya samu rabo a gurin Allah, ya samu dace da shiga aljanna in ba ta hanyar manzon Allah ba. Shi yasa ka ɗauki magana Abdullahi ibn Aun wanda tana cikin Sahihul Bukhari. Abdullahi ibn Aun ɗaya daga cikin tabi'ai, babban malami ne mai tsoron Allah, mai yawan ilimi, yake cewa thalathun ahabbuhunna ilayya li nafsi wa li ikhwani. Al'amura guda uku su fi ƙauna sama da komai a rayuwa. Ina son su a kaina, ina son su a warina wanda ba ni ba, ɗan uwana musulmi kenan. Ma'ana abubuwan nan guda uku su na fi ƙauna sama da komai a rayuwa. Menene wannan abun? Sai ya ce hadhihi sunna an yata'allamuha wa yas'alu anha. Wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mutane su koyi sunnar Manzon Allah a gaban malamai, su tsugunna a koya musu abin da manzon Allah yake a kansa. Kada ka kuskura ka je wurin malamin bid'a, kar ka je wurin wanda zai kwashe ma imani, kar ka je wurin wanda zai raba ka da Allah da manzon Allah. A'a, ka zauna a gaban malami ya koya ma sunna, ka tambaye sunna, ka tambaye rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace su koye ta, su yi tambaya akan ta. Yace wa hadha alquran an yata'allamuhu wa yatafaqahu. Wannan alqur'ani su nemi sanin alqur'ani, sannan kuma su yi me? Sannan kuma su yi me? Su yi tambaya akan alqur'ani, su fahimci alqur'ani. Menene madlul na alqur'ani? Me Allah yake nufi da alqur'ani? Abu na uku yake cewa sannan kuma kar su kira mutane da komai in ba alkhairi ba, ma'ana da'awa kenan. Ka koya alqur'ani, ka koyi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma ka kira mutane zuwa ga wannan hanya domin ita ce hanyar tsira. Ga wani hadisi na Huzaifah ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yadda, yake cewa da almajiransa: ya ma'shar al-qurra, ya ma'shar al-qurra, istaqimu faqad subiqtum sabqan ba'ida, wa in akhadhtum yaminan wa shimala faqad dalaltum dalalan ba'ida. Akramaka Allah, haka ne ko? Yace ya ma'shar al-qurra, ya ku taron makaranta. Idan an ce alƙurra a wancan lokaci yana nufin makaranta alƙur'ani, masana sunnar Manzon Allah. Ba zallar tilawa bace ba ma'ana. Mutum ya zauna ya zuba ma tilawa, ya yi ma karatun ƙur'ani, amma ba farig anil ma'ana, ba ma'ana komai, baya ƙara mai imani, baya ƙara mai tsoron Allah, baya ƙara mai ganin girman Allah, kawai tilawar ce. A'a, waɗancan bayan Allah na farko idan an ce wani ƙari'i ne, to ya san alƙur'ani, ya san sunna, ya san hukunce-hukuncen alƙur'ani da abin da ƙur'ani ya zo da shi. To su yake gaya mai ce ya ma'ashar alƙurra, ya ku taron makaranta alƙur'ani, istaqimu, ku daidaitu, ku tsaya kyam akan wannan hanya. Sai ce idan ku yi wannan faqad subiqtum sabaqan ba'ida, ko faqad sabaqtum. Malam ya ce min sabaqtum, amma ni ina kan bakata ta subiqtum. Akramaka Allah, ko mu ƙara naka shawa nan. Wasu malamai sun ce sabaqtum din, wasu kuma sun ce subiqtum. Ma'anar da take cikin subiqtum ta fi bani sha'awa kuma na fi jin daɗin ta tsakani da Allah. Duk malamai sun faɗa, Ibn Hajar al-Asqalani ya je da sabaqtum, ma'ana yana cewa ku tsaya kyam akan wannan littafi. Idan kun tsaya akan wannan alqur'ani kun yi aiki da shi, to kun yi nisa, kun tsere matsara. Ku ji wannan ta farkon kenan, wadda ni nake akan ta ne, wadda na fahimta, wadda Imam al-Qastalani ita ya faɗa cewa faqad subiqtum sabaqan ba'ida, ku tsaya akan alqur'ani ku almajiraina. Idan kun tsaya kyam, ku tuna akwai na gaban ku sun yi muku nisa da alqur'ani, sun muku nisa akan sunnar Manzon Allah. Kun ji wannan? Kun ji wannan ko? Kamar shi yanzu yana cewa ku yi ƙoƙari ku yi addini, duk yanda ka yi addinin nan akwai na gabanka, kana da magabaci akai. Kun ji wannan ko? Wanne zai fi ma'ana? Na shigo nau.
Namu mu duka mu biyu. Saboda galibi ƙananan almajirai idan an basu da hankalinsu, to barna za ta faru ƙwarai. Duk wanda ya san ilimi ko yana je yana sparking, yana ya gane addini, yana kuskura ya rasa malami, to ya shiga uku a rayuwa. Su manyan malaman kullum kariya ce ga almajirai in ba su sani ba. Da yawa sun tare ma wani jibgin da inda kai za a ɗora ma da bindiga za ka yi, malam, ba za ka iya zama ba. Da yawa malamai manya sun ɗauke ma wasu matsalolin da kai za a tambaya, kuma kai baka da ahaliya akan abin da za a tambaye ka akai. Sai Allah ke rufa ma ƙanana asiri da manya. Da haka da yake gaya musu wannan cewa su riƙe Alƙur'ani, idan sun riƙe Alƙur'ani suka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haƙiƙa sun yi nisa ko an tsere musu akan wannan godabe. Wa in akhadhtum yaminan wa shimala, idan kuka riƙa kuka shiga 'yan hanyoyi, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun, a Suratul An'am. Kaga wannan aya tana fassara wannan ma'ana da Huzaifa ibn al-Yaman yake kiran ɗalibansa, almajiransa akai, cewa idan kun tsaya kyam to shine za ku samu tsira, za ku samu sa'ida. Idan kun shiga 'yan godabe, ka kama wannan hanya, wancan ya kama wancan hanya, babu yanda za a yi al'umma su samu tsira, ku samu rabauta. Ya ku bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, manufar aiko kowane manzo shine da'a da biyayya. Manufar aiko mana manzon Allah shine mu bi manzon Allah. Kuma bin da aka ce mu wa manzon Allah, ba an ce mu bi shi bane ina yake ka bi shi, yana gaba kana bayansa, ba shi bane. Bi na ma'ana ake magana, ka sa kanka ka tokam a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da Allah yake nufi da mu, kuma dan shi Allah ya turo manzanni da annabawa, dan a yi musu biyayya, dan su nuna muna Allah, dan ba ke saka san Allah ba. Da ba dan annabi ya zo ma da wahayi ba, da ba ka san kanka ba, yau ballantana ka san Allah subhanahu wa ta'ala. Da ba dan annabi ya zo da wahayi daga wurin Allah ba, da ba za ka karɓi wannan suna na Muhammad ba, ko Abubakar ko Ibrahim ko Usman. Da haka samun tsiranka shine mai bin abin da annabawa da manzanni suka zo ma da shi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi iznillah. Ba mu turo wani annabi ko wani manzo a bayan ƙasa ba sai dan manufa guda ɗaya ce, ai mai biyayya, ai mai da'a. Allah ya ƙara cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Haka Allah ke ta faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wa ma kana lil mu'minin wa la mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Waɗannan ayoyi na Alƙur'ani suna gwada mana mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu bi so da ƙafa. Allah ke cewa in dai kuna son Allah da gaske, in har gaskiya ne kana da tauhidi na gaskiya, to shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kun yi wannan, za ku samu ƙauna da soyayya daga wurin Allah. Idan kun juya baya kuma, akwai azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙara cewa ya ku masu imani, kuwa Allah da'a, kuwa manzon Allah da'a, sannan ku bi malamai waɗanda za su gwada muku hanyar Allah da hanyar manzon Allah. Ya ƙara cewa ya ku masu imani, ya ku masu imani, ku karɓa kiran Allah da manzon Allah idan Annabi Muhammad ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Ya ƙara cewa ina rantsuwa da kaina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Ba za a ƙirga mutane masu imani ba har sai Annabi Muhammad ya zama shine jagora kuma shine alƙalin wannan al'umma. Sai an yi samu wannan, sannan sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadait, sannan ba a samu wani kunci a cikin hukuncin manzon Allah ba. A ka'idar Annabi Muhammad, ba a bin Annabi Muhammad da kunci da takura a rayuwa. Wannan alama ce ta babu imani. Duk wanda sunna ta game zuciyarsa, to shi takurarsa ma bai bi manzon Allah ba ne. Duk wanda ya san ɗanɗanon bin Allah da manzon Allah, kuncinsa bai bi manzon Allah ba ne. Da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar haka. Mai imani na gaskiya da yawa ke jin kunci ya koma mai daɗi, ko daɗi ya koma kunci a rayuwarsa, in dai abin da shafi addininsa ne. Mu ɗauki misalin munafukai da suke ba manzon Allah uzurin ƙarya a Suratul Bara'a. Allah ke faɗa mana masu imani na gaskiya: wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Ku dibi wannan fa ku yan wa musulmi. Da yawa shi munafiki sai ya zo da ƙarya, ya faɗi uzurin ƙarya don ya zauna gida cikin mutane. Radu bi an yakunu ma al khawalif, haka suke buƙata, haka suke so. Sai su yi tsammanin a nan za su samu hutun zuciya, a daidai lokacin da shi mai imani na gaskiya kuncinsa da takurarsa bai bi manzon Allah ba. A kai inda kai za ka auna sai ka ce ai yanzu hutu ya samu ma, ya zo a je jihadi da shi. Annabi Muhammad ya ce masa babu abin da za a ɗauke ka a je jihadi da kai. Qulta la ajidu ma ahmilukum alai, da aka faɗa masa kuma yana da hanzari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma wannan ba hutun zuciya ya bashi ba, sai ya shiga kunci da takura. Kuncin da ya shiga yanzu daɗi ne da nutsuwa koma masa kunci, don mai daɗin bai bashi damar bin manzon Allah ba. Allah ke ce mana tawallau wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, suka juya baya, alhali idanunsu sun cika cingin da hawanya da ƙwalla. Hazanan Allah ya ji ma yunfiqun. Yana wa ai kuka wanda ke kukan ƙarya ne, yana wa idanu su ba da kukan da ba shi ba ne a cikin zuciya. A nan Allah subhanahu wataala sai ya faɗi kukan kuma ya tsarkake kukan dan mi da abin da ke ƙunshi a zuciyarsu na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine alamar bin manzon Allah. Ka ɗora jin kunci da takura in baka samu damar aikin addini ba, in baka samu damar bin manzon Allah ba, kana neman ina Allah baka dama da zaka yi kai ka samu dama da zaka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan shine alamar imani a wurin bawa. Amma daga ran da wani abu ya tashi na addini na musulunci, ka kirkiri uzuri ka ba kanka hanzari da uzuri, ka juya baya, to ko da mutane ba su gane halinka ba, ubangijin sammai da ƙasa ya san abin da ake ciki. Mu kai ba za a yi ma hukunci da masoyin manzon Allah ba. Ta yawa ni a nan ima hukunci da mummune ne, kai mutumin kirki ne, amma Allah subhanahu wata'ala ba a ba shi labarin abin da ke cikin zukatan bayi. Da haka alamar imani da manzo sallallahu alaihi wa sallama akwai jin cewa ka bi manzon Allah a kowane irin yanayi naka na rayuwa. Babban abin da zai taimaka wa bawa wurin bin Annabi Muhammad shine sanin girman Allah subhanahu wata'ala. Sanin girman Allah yana taimaka ma mummune da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rashin sanin girman Allah ne ka ɗauka ma Allah bai turo manzo ba ko bai turo annabi ba. Rashin sanin girman Allah ne ka yi buris kai kunnen uwar shegu da mai wannan da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban misali, Allah ke cewa wa ma qadarullah haqqa qadri idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Ma qadarullah haqqa qadri inna Allah laqawiyyun aziz. Sai ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Kaji wannan da kyau. Allah ke cewa ba su mutunta Allah ba, ba su girmama Allah subhanahu wata'ala ba haƙiƙanin girmama Ubangiji ta'ala, yayin da suke cewa Allah ba abin da ya turo na manzo ko annabi a bayan ƙasa. Shi yasa ka ɗauki hadisin da ke cikin sahihai ne, hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas dan Malik yake faɗi, yake cewa kunna nuhina an nas'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance mu sahabbai an hana muna tambayar annabi barkatai. A zo a yi ta tambayar manzon Allah tambaya wadda babu ma'ana a cikinta.
Tambaya wadda babu lalura sanin addini a cikinta, an hana mu wannan. Sai ce fakana yu'jibuna an ya'tiyana rajulun min ahli al-badiyati al-aqil. Yace sai ga muna jin daɗi, yana burge mu ya zama mun yi baƙon ba ƙauye mai hankali, al-aqil, ya siffanta shi da hankali, ma'ana wanda ya iya tambaya wanda babu jafa'i a cikin tambayarsa. Ya ce ana cikin wannan sai ga wani mutum ya zo muna daga cikin mutanen ƙauye. Faja'ana rajulun min ahlil badiyati. A wannan riwaya da ke cikin Muslim ba an ɓaci sunansa ba, amma riwaya da ke wurin Imam al-Bukhari ta sarraha sunansa, shine Imam Ibn Tha'laba. Ya zo tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya tambaya ina manzon Allah yake, aka gwada masa manzon Allah. Sai ya ce atana rasuluka fa za'ama annaka tazumu anna Allah arsalaka. Ku ji da kyau ba, manzonka ya zo muna, ma'ana shi ba ainihin ɗan garin manzon Allah ba ne, saƙo ya je mai na manzo sallallahu alaihi wasallama, kuma kamar yadda hadisi ke nunawa ya karɓi musulunci, amma sai ke tattaki ya zo ya ji haƙiƙanin shari'ar musulunci daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce atana rasuluka fa za'ama annaka tazumu, ya ce ka ce anna Allah arsalaka, sai ce sadaka, ya ce eh gaskiya ne. To wannan cewa da ya sadaka sai ya gwada mana cewa za'aman da ta zu'umu ba su keɓanta da zancen da ke na ƙarya ko kuma zancen da akwai shakka a cikinsa ba. Allah sa muna fahimta. Ana kawo za'ama da abin da ke magana ne, ƙala za'ama annaka tazumu anna Allah arsalaka, ce sadaka. Sai ba ƙauyen mai hankalin ya ce to yana so ya tambaya, sai ya tambaya ce faman khalaqa sama, sai ya ce Allahu. Ce faman khalaqa al-arda, ya ce Allahu. Ce wa man nasaba al-jibal wa ja'ala fiha ma ja'ala, ya ce Allahu. Sai ce fa billazi khalaqa as-samaa wal arda wa nasaba hadhihi al-jibal wa ja'ala fiha ma ja'ala, Allahu arsalaka? Qala na'am, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace ina hada ka da wannan ɗin nan wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya ƙage wannan sama. Ga yake nan menene yanzu girman Allah ke kaha manzon Allah da shi ya tabbatar masa cewa Annabi Muhammad aiko shi yayi. Allah sa muna fahimta. Allah sa muna fahimta wannan saƙon. Shi abin da yake so ya tun farko ya tambaya cewa wane ne sani'u hadhihi al-makhluqat, ya fara tambayan mai wannan halitta tukuna, ya san cewa duk wanda ya san girman mai wannan halitta ba zai ƙai ƙarya ya jingina wa Allah subhanahu wata'ala ba. Ya tambaye mai halittar tukuna, kuma ya haɗa shi da haƙƙinsa, ya mai rantsuwa da shi, ce kai min rantsuwa da Allah shi ne wanda ya aiko ka? Sai ya ce eh shi ya aiko ne. Haka ya ja zancen har zuwa ƙarshen hadisin. Almuhim dai mu gane cewa sanin girman Allah subhanahu wataala yana tare da tabbatar da wannan manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yayan wa musulmi, abinda zan rufe magana a kai, ina jin lokaci ya ja kuma ga malamai za su yi magana. Wannan duk jan ayoyin da ke malam shi zai tafsiri, aran ne wannan tafsiri zai yi. Abinda zan rufe mana magana a kai, dukkan mana abin da ya tara mu aljanna ne, duk aljanna ya tara mu insha Allah. Haka ne ko? Ba mu fata a ce mun ƙare wannan aiki mu ya tafi a banza, ba mu fata haka nan. Muna roƙon Allah ya ba mu gidan aljanna. Aljannan nan mai masoya da yawa aka faɗa, kuma hanyar samun aljannan nan guda ɗaya ce. Wallahi wallahi sai ka bi manzon Allah, wallahi sai ka bi manzon Allah zaka je aljanna. Kuma bi ba na fashion ba, bi na kana son annabin na haƙiƙanin kai sunnar annabin kake so, bi ba na ka burge al'umma ba, bi na wannan ka zaɓi wannan rayuwa ita ce rayuwa da zaka rayu a kanta, wannan shi zai baka dama ka shiga gidan aljanna Allah subhanahu wa ta'ala. A hadisin Bukhari manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata yan gidan aljanna ne sai wanda ya ƙi. A'a, sabon manzon Allah suka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a'a annabi wa zai ki shiga gidan aljanna? Wani marar arziki ne za a ce ga aljanna ce baya so? Yana da wahala ƙwarai da gaske. Manzo Allah ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya bi ni ya yi mun da'a da biyayya to zai shiga gidan aljanna, wanda ya saba mun faqad aba, to shine wanda ya ki shiga gidan aljanna.
Daka wanda ya bijire wa manzon Allah, ya aje annabi nan ya koma can, ba shi ba gidan aljanna. Ga hadisin Jabir dan Abdullahi al-Ansari wanda yana cikin sahihaini shi ma, wanda yake cewa mala'iku sun zo inda manzo sallallahu alaihi wasallam yana bacci, yana kwana, da tamu lahaja kenan, yana kwana ko yana bacci. Mala'ikun suka zo suka ce, to inna li sahibikum hadha mathala fadribu lahu mathalan. Wannan abokin naku akwai misali a kansa, ku buga mai misalin nan, ma'ana ku faɗi misalin da ke tattare da wannan bawan Allah. Suka ce a'a, ai bacci yake yi. Wasu daga cikin mala'iku suka ce bacci yake, yana kwana. Haka ne ko? A'a, innal aina na'ima wal qalbu yaqzan, ko wal qalbu yaqzan. A'a, ba bacci yake ba, baccin sa iya idanu ne, bai kai zuciya ba, ba irin naka ba ne. Idanun suna bacci amma zuciyar a falke take ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai suka buga misalin wannan mutumin kamar mutum ne ya gina gida. Bayan ya gina gida sannan sai sa ma'aduba, ya sa kayan walima, ya sa kayan abinci ko wani iri. Sai ya tura ɗan aiki ya je ya kira mutane su zo su shiga wannan gida su ci wannan abincin. Kun ji wannan da kyau ko? Bayan an yi wannan misali, ka ce a'a, to ya kamata kuma a ƙara masa bayani, a fahimtar da shi wannan misali da aka sanya masa. Me ya faru? Sai suka ƙara cewa innal aina na'im, innahu yanam, bacci yake yi. Fa qala ba'dhum innal aina na'imatun wal qalbu ko wal qalbu yaqdan. Idanun bacci suke amma zuciya a farke yake. Ce to misalin gidan da aka gina shine gidan aljanna. Misalin mai kiran nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda aka ce zo ga hanyar manzon Allah ya bi, to shine wanda ya shiga wannan gida kuma ya ci wannan abincin nan da aka aje a cikin wannan gidan. Wanda aka ce zo ga ɗan aike ana kiran ka ayi walima, ya ce ba zai zo ba, to shine wanda ya bijire wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ƙarshen hadisin sai aka ce wanda ya bi manzon Allah ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya saba wa manzon Allah ya saɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.